Salamun ala ibadihi allazina istafa. Ɗan uwa, mu ji tsoron Allah, mu san da cewa Allah ya ba mu ni'ima mai girman gaske, ita ce ni'ima ta hankali, wanda hankali da shi ake gane hukunce-hukuncen shari'a, da shi ake neman ilimi na addinin musulunci, kuma hankali da shi ne hukunce-hukuncen addinin musulunci suke cika, suke tabbata akan mutum. Yasa za mu ga mahaukata ko yara da wanda suke da naƙasu a hankali, ba hukunce-hukunce ba cikakku suke tabbata a kansu, da akwai wasu ababen da ake ɗauke musu saboda uzuri na rashin hankali. To wannan hankali ni'ima ce mai girman gaske. Shari'ar musulunci wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita, ya zo akan kiyaye ni'ima ta wannan hankali. Sannan kuma dukkanin shari'o'i da aka yi na annabawa sun zo akan kiyaye ni'ima ta wannan hankali da sauran ababen da malamai suke ce mishi ad-daruriyatul khams, wasu ababe guda biyar wanda tila shine a kiyaye su. Shine addini, sannan rai, sannan hankali, sannan danganta ko kuma auratayya, sannan kuma hallo dukiya. Wannan in ba su kiyayu ba, to ba yanda za a yi duniya ta zauna lafiya. To hankali na daga cikin shine na uku. To wannan ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya ba ma ɗan adam, ita ce take bambanta shi da dabbobi. Duk wata sifa da ka sani, duk wani abu na yabo da akwai dabbobin da suke da, amma hankali ne kaɗai dabba batta da. In kana da haƙuri, kana da jumuri, da akwai damo sarkin haƙuri. In kana da zuciya, da akwai kwaɗo, kumbura yake. Ka taɓa kumbura don zuciya? In kana da kai sadauki ne, ƙarfafa ne, ga zaki. In gudu gare ka, ga barewa. In me gare ka, za ka ga da akwai dabba. In gane guri gare ka, musamman in guri kana samun tuwo, kana samun abinci, ga jakki. In dai kana ba shi abinci, ka ɗora shi akan hanyar gona, shi kaɗai zai kai maka taki gona akan neman abinci kawai. Duk wani abu da kake da kai ɗan adam, ka san da cewa dabba ta kamantu da shi, sai hankali. Ibada da kake yi saboda hankali yasa aka umarce ka. Ilimi da kake samu saboda hankali. Hankali kenan shine yake bambance ka da kai da dabba. Shi yasa za mu ga mutumin da ya lalata hankalin shi, abin da yake yi baya da bambanci da dabba. Zai yi ta sa karkarin magani, zai yi ta ababe da dama, ba shi bai shi ba bambanci da dabba. Shi yasa kiyaye hankali na da muhimmanci. Dan ka kiyaye addinin ka, dole ka kiyaye hankali. Dan ka kiyaye rayuwarka ta duniya, dole ka kiyaye hankali. Dan ka zauna da al'umma ka lahiya lau, dole ka kiyaye hankalinka. Duk wani ɗan adam da ka sani wanda Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne da hankali. Sai wanda Allah ya jarabce shi da rashin lahiya tun asali. Wannan hankalin da Allah ya ba, kada ka dakushe shi da shaye-shaye, wanda a yau ya yawaita kayan shaye-shaye da dama. Asalin abin da aka sani na shaye-shaye shine giya, wanda ana yin ta da inabi ko da zuma ko da dabino ko da alkama ko makamantan haka. A yau kuma sai aka canza mata salo, ake yin ta da ababe da dama. Da akwai abin da kima'i ne, wannan sana'a ce ta bature, zai haɗa ababe na wasu chemical sai su ba da kayan shaye-shaye kawai drug. Da akwai abin da wata ciyawa ce wadda take sawa maye, sai mutane su dinga ɗauko ta ko su yi taba da ita. Wani zai iya cewa taba ai bata sa maye, tana sa maye tadarrujiyyan, tunda daga cikin yana daga cikin maye gaugawa hushi. Yau ka tambaye, ɗauki wanda yake shan taba, amma aikata tsoron yi mishi magana ake, gaugawa hushi. A gidan shi tsoron yi mishi magana ake, gaugawa hushi. Nan da nan ya ɓata rai. In babu taba, kisan kai yana iya yi. In babu taba gurin shi, yasa daga ka ɓata mishi rai, ko a gaban waye, ba sarkin shi ba, ko waye a gaban shi, wallahi sai ya busa wannan taba. To kaga wannan menene? Maye ne, yayi tasiri a zuciyarka, kana da hawan hushi. Kuma sannan tana lalata hunhu, tana sanya kansar na huhu, tana sanya kansar na makogwaro. Shi kuma addinin musulunci yana hana maka duk abin da ke lalata maka. Shi yasa aka hana saida ta a kasuwa. Wannan ma'aikata ta lahiya ta duniya ta hana a saida ta, sai an rubuta tana cutarwa. Da aka gane mutane da dama ba sa iya karantawa, sai an sa hoton ta.
Wani ya ji a ce ai mai kamshin abinci hatta sa ko mai kamshi gare ta bata da wari. A jikinta ba sun sa ba yadda take wa hunhu da yadda take wa makogwaro, kuma da yadda take kashe mazakutar ɗa namiji, kuma da yadda take tasiri ta ciratu zuwa ga matar da kake zaman aure da ita, take tasiri ta ciratu ƙwayar cutar da kake samu, ta tasiri ta ciratu zuwa ga 'ya'yanka. Ba ka tausaya musu, ba ka tausaya iyalanka. Yaro bai taɓa shan taba ba, amma in aka je aka auna a jinin shi sai a ga alamun wannan cutar da sa taba take sawa. Kaga musiba ce. Shi yasa taba baicin tana sanya maye, da kaɗan kaɗan take sanya ka maye har ya zamto kayi idmani baka iya bari. Sannan kuma hallo tana sanya rashin lafiyoyi. Shi yasa da akwai dama wanda suka ce ta yi giya hatsari ta ɓangaren kashe mutum da halaka ɗan adam. Sannan kuma hallo ga shisha, wanda shisha wasu suna sanya wiwi, taba ta wiwi, baƙar taba ta wiwi a ciki. Kaga wiwi kayan shaye-shaye ce. Wasu masana suka ce, wanda sun jarraba suka ce me yasa aka sanya mata wiwi, shine kana shanta, farkon fara shanta haka zaka ga hankalinka yana yi wi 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 wi, yana ɗaguwa, kuma haka take yi. Shi yasa za ka ga baka jin kunya kowa, baka ganin kowa da daraja. Ta wannan ashariya da cin mutunci da dukkanin ɓanna mutum zai iya yi in ya sha ta. Wasu ya so sa a cikin abin wuyi in su dinga sha, abin shisha su dinga sha. Wasu sayo furodi wannan wanda ake sha, wani da yana kamshin lemu, wani kamshin malt, wani yana kamshin da yake suna apple, wani yana kamshin fresh, yana kamshin kaza. Dukkan shi kayan shaye-shaye ne, gubar da take ciki ta yi ta giya. Wannan kamshin nashi wata giya-giya ce wadda take sa maye. Wani zai ce ai gashi ina sha ina ta yi lahiya lau, ta riga ta bi jinin jikinka, baka isa ba ka yi kwana 2 baka sha ta ba. Da akwai kayan shaye-shayen da bai ya sa ka maye sai in baka sha shi. An kana shan shi lahiya lau kake, in ka saba kenan. In baka sha shi ba a lokacin yake sa ka maye, yake sa ka rashin lahiya, yake sa ka ji kaman ma ba kai ba ne ba, yake sa ka ga ka bar duniya, sai ka sha shi dole. Wannan kayan maye na masu neman kuɗi, galiban waɗanda suke yin shi so suke kullum ka dinga dawama kana shan shi har ka hallaka. Kuma su za su ƙirƙiro maka magani su ce ka zo a yi maka magani. Amma in kana farkon shan shi, a nan za ka gane cewa lalle yana sa maye. Da dama wayanda farkon fara shan su ne, in suka je suka zauna a fada aka ba su shisha, Allah kaɗai ya san wahalhalun da suke shiga. To kaga maye yake sawa, kayan maye ne. Kuma ga cutarwar da take ita ma dai, shisha tana sanya kansar na ƙwaƙwalwa, kansar na huhu, kansar na ciki, kansar na me yake suna na wuya. Duka wannan malamai sun tabbatar da haka. Haka ga duro, haka ga kayan maganinnika na mura wanda mutane suka ɗauke shi suke shaye-shaye da shi. Ga tramol wanda mutane magani ne, mutane sun maida shi kayan shaye-shaye. Haka ga gum, wanda asalin su wanda suka kirkiro sun kirkiro ne saboda a yi magani da iyakar yadda za a yi amfani da shi, amma mutane sun maida shi kayan shaye-shaye kullum da ƴar kwalba na kurkura ko kuma da ƴar kwalba na gum, gari na gum. Na wani irin magani ne wanda kullum kana shan shi? Wani irin magani ne wanda kullum kana haɗiɗe shi? Wani irin magani ne wanda likitoci sun tsawatar, mutane da dama suna kwance a likita dalilin shi? Ya ɓata musu hanta, ya ɓata musu koda, ya ɓata musu kaza, ya ɓata musu kaza. Yanzu wannan matsala ta gum ɗin nan, da akwai da dama waɗanda ba su iya zuwa gurin iyalinsu sai sun sha gum, ba sa iya yin aiki ko mun karanta shi sai sun sha gum. Da dama mutane ya hallaka su, ya kai su ya kwanta, amma yanzu a ga mutane da dama kullum kuma a bakin su. Wallahi hatsari ne. In ka ce bayya sa maye, to yana cutarwa ko baya cutarwa? Baka isa ka ce baya cutarwa. Ka san da dama mutane wanda sun kwanta da dalilin shi. Wani ma an ya je likita koyewa yake, baya cewa likita yana shan gum. A je a yi ta bashi maganin da ba shi ba ne ba cutar shi take. Ka yi ƙoƙarin bari, ‘yan uwa mu san da cewa babu maganin da za a ce maka lazim kullum tilas kana shan shi. Shi magani ana shan shi ne domin darura. To in ya zamto kullum magani yana bakinka, magani ne, shaye-shaye ne.
Kamar fara ne yau da akwai mutumin da in bai sha shi ba bai yayin ayyukan shi, ya zama to mishi ƙwaya. Duk abin da zai sa maka idmani, bakka iya motsi he da shi, kuma wannan abin magani ne, ba a amfani da shi ɗaya a hali na daruwa, kai ka maida shi abin amfani na koda yaushe, ka san da cewa wannan mutum abin ya zama maka ƙwaya. He in abinci ne tayyiba, tayyib ne, kyakkyawa ne, wannan kuma in kaga ya saka cuta, sai in kai mummunan mu'amala shi. Allah kiyaye. Dan uwa, mu san da cewa shan kayan shaye-shaye yana dammare lahiyar mutum, yana ɓata mutum hankali, kuma yana ɓata ma mutum lahiya. Mu san da cewa ƴan uwa, maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya musulmi, wallahi kullum aikinsu ya za su ƙirƙiro kayan shaye-shaye nasu na baturan ko kuma na Hausa naku da cikin ababenku, wani zakami ne da wani waye, a zo a haɗa da wasu taba sansami ne da zakami da wani citta da karamfani a haɗa, ya a dinga ce maka maganin istoma ne. In ka zo ka sha, da ka fara kun shiga gungu, bakwa rabuwa. Wallahi Allah kiyaye, Allah kiyaye. Mutane a yi ƙoƙarin kiyayewa. Ƙasar da suka huddo wannan abin gun me yake suna Najeriya, yana daga cikin ababen da ake kama. Yau in an ganka da shi baka wucewa, in dai iko mai kama kayan ƙwaya da shaye-shaye baya barin ka, dai a ɓoye za ka wuce da shi. To wannan kaɗai ba ya ishe mu ba, ba ya ishe mu ba bayani a alama. To Allah kiyaye. Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu san da cewa kayan shaye-shaye suna nan kala-kala. Da akwai abin da muke renawa kayan shaye-shaye. Yanzu mutum da dama sai ka ji ya ce, wallahi ni ban na iya barci sai na sha maganin mura. Bakka da mura, ka je ka sha maganin mura, baicin zai zama maka maye, sannan kuma hallo zai zamanto maka cuta ne a gare ka, domin in ka sha magani baka da cuta, cuta ne. Allah kiyaye. In ka ga baka barci, to da akwai matsala a gare ka, ka je gurin likita. Da akwai likita mai lura da lafiya ta gangar jiki, da akwai likita mai lura da lafiya ta hankali. Wala Allah matsala gare ka a hankali, sai ya baka shawara. In yayi yayi ya kasa, zo gurin malami, malami ya karanto maka ayoyi, hankalin ka ya kwanta. Amma kawai haka nan dan baka iya barci ka dinga yi magani kaza, magani kaza. Allah ke. Ɗan uwa, mu san da cewa kayan shaye-shaye suna nan kala-kala. Makiya addinin Allah suna bin salo da hanyoyi wajen ɓata al'umma da shi. Waran shi da ta zo take mulkin mallaka a nan gurin, farkon abin da ta ce, dole sai an yaɗa ma mutane kayan shaye-shaye, saboda in muna da hankali cikakke, ba yanda za a yi a saci kayan mu muna ji muna kallo. Sai su ɗauki shugaba daga cikin mu su bashi giya ya sha ya yi tatil, sai su zo su bashi takarda ya ciki, ya yarda da abin da suka ce mishi, ba a cikin hankalin shi yake ba. To da wannan abin suka bi salo, wannan abin da shi ne salon da aka ba aka cuce mu, kuma yanzu za mu ci gaba da amfani da shi. Yau ga 'yan ta'adda, duk samarin da ake janya su, 'yan ta'adda suke janye suke sa su cikin harkokin 'yan ta'adda, wallahi in ka bincika 'yan shaye-shaye sun yi kauri wajen shaye-shaye. Sai an ɗimar da mutum da kayan shaye-shaye za a bashi, a ce je ka shi sabon guri kaza, je ka yi kaza, je ka yi kaza. Shi yasa in aka kama su a yi ta ba su kashi, ba kwalla, babu alamun jin zafi, saboda kayan shaye-shaye. Ga barayi waɗanda suke sata, waɗanda suke bige mutum, su amshe moto ko su amshe sallah ko su amshe kaza. In ka bincika 'yan shaye-shaye ne. In aka kama su, duk abin da za ka yi musu, wallahi dai ka hallaka su, ba ka ganin ko kwalla ɗaya. Kuma babu wani asiri, babu wani dabo, babu wani tsayi, wallahi kayan shaye-shaye. Ba a cikin hankalin shi yake wannan abu ba. To kaga wannan kayan shaye-shaye suna da salo, suna da hanyoyi da dama. Allah kiyaye. Dan uwa, mu yi ƙoƙarin nisanta kayan shaye-shaye. Mu yi ƙoƙarin duk wani abin da aka ce kayan shaye-shaye ne, wallahi mu nisance shi. Ka zauna, in bakka da lahiya ka je aka rubuta maka magani, ka yi amfani da shi. Amma lahiyar ka ka dinga amfani da wani abu a matsayin magani, alhali kayan shaye-shaye ne. An hudda, an buɗe, an rihe maka haƙiƙanin shi. Ga su taba sansami yanzu, ba ita bace ba ake dakewa a haɗa da kanwa da wani zakami da sauransu a dinga yin wannan gurbin. Gashi na mutane suna ta amfani da shi. Allah kiyaye. To mu san da cewa ƴan uwa, kayan shaye-shaye suna taɓa hankalin mutum, suna taɓa ganewar mutum, suna taɓa Fahimtar mutum, suna taɓa lahiyar mutum, suna taɓa ababai da dama na jikin mutane. Allah kiyaye. Allah sai albarka da alkhairi. Ayoyi da dama sun zo akan hani akan giya da dukkanin abin da yake da akwai shaye-shaye a cikin shi, ko yake bugar da mutum, ko yake jinkirta mutum hankali, ko yake ragewa mutum kaifin hankali, ko yake sanyawa mutum hankalin shi ya zamto yayi lub. Shi ne malamai suke cewa alhamru ma khamru al, duk abin da yake rihe maka hankali, kaɗan ne ko da yawa ne yake rage maka hankali, to wannan giya ne. Wa wai ba giya ba ne bai ka je ka sha burkutu ko ka je ka sha giya ta kwalba ko makamanta haka, la, duk abin da zai rage maka kaifin hankali, to wannan abin ka san da sani giya ne. Sannan kuma hallo hadisai da dama sun zo akan haka. Manzo Allah qarara duk wani abin da yake sanyawa mutum maye giya ne, kuma duk abin da yake sanya maye wannan abin haramun ne. A wani hadisi manzo Allah sama yayi hani akan abin da yake sanya maye da abin da yake canza maka hali na ɗabi'arka. Ka yi aikin da ya wuce iyaka in ka sha shi, ko kuma ka yi barcin da ya wuce iyaka in ka sha shi, ko ka yi wani abin da ya wuce iyaka in ka sha shi. Amma a hali na darura aka rubuta maka magani na mura ko makamantan haka, wannan hali ne na likitanci. Likita sun ga babu hanyar da za su bi sai wannan suka rubuta maka, to wannan alaita maka saboda darura ta neman magani. Amma haka nan kawai ka je ka ɗauki magani na mura kana ta bugawa kanka da niyyar magani, wallahi kayan maye ne. Allah kiyaye. Allah sai albarka da alkhairi a cikin abin da muka hudi. Malamai sun yi ijma'i akan haramcin giya da dukkanin abin da ya kumshi giya, kayan shaye-shaye da kayan da suke canzawa mutum ɗabi'a shi. Allah ya shiryar da mu, Allah tabbatar da mu, Allah ba mu qana'a na barin duk wani abin da yake mana tasiri a hankalinmu ko lahiyarmu, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka tabbatar da gadiganmu, ya Allah ka kiyaye mana hankalinmu domin mu fahimci addininka, domin mu kiyaye hakikan bayinka, ya rabbi ya Ubangiji. Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka kiyaye mana hankalinmu da hankalin dukkanin ƴan uwanmu da samari, ya rabbi ya Ubangiji. Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka kare mana wannan ƙasa tamu, ya rabbi ya Ubangiji. Allah muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa tamu tana fuskantar barazana daga gurin makiyanta da makiyan zaman lahiya nata. Allah ka maida musu kai da su, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka kiyaye mana wannan ƙasa tamu, ka kiyaye mana shugabanninmu da jami'an tsaron, ya rabbi ya Ubangiji, da dukkanin masu manyan matsayi wanda kai da su da yi wannan ƙasa take kasancewa, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka kare su. Allah manyan gurare na wannan ƙasa tamu wanda makiya suke tunkara su, Allah ka kare su, ya rabbi ya Ubangiji. Allah mana maka Allah, Allah ka kare mana addinin mu, addinin musulunci, addinin wannan ƙasa ta Nijar, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka kare mana tarbiyyar mu, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan tafarkin annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah muna roƙonka ya Allah, bayu ne a gare ka, muna da buƙatu na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya rabbi ya Ubangiji. Allah wannan damuna ta mu, Allah ka sanya ta zamto mai albarka ce da alkhairi da amfani da arziki, ya rabbi ya Ubangiji. Allah cututtukan da suke damu mu, Allah ka mana maganin su, ya rabbi ya Ubangiji. Wanda suke kan gada asibiti, Allah ba su lahiya, ya rabbi ya Ubangiji. Masu lahiya, Allah ƙara musu lahiya. Shugabanninmu da malamanmu da ma'aifanmu, Allah kare su. Wanda suka rasu, Allah ji kansu, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ya rabbi ya Ubangiji. Allah muna ranka ya Allah, Allah ka tabbatar da gadigan mu, Allah ka ba mu arziki na duniya da lahiya, ya rabbi ya Ubangiji. Aqimus salah.